Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Indo a birni kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata ƙaramar wuƙa Mustapha ya ciro a cikin aljihunsa wacce take ajiye cikin ɗakinsu suke yanka kuɗi da ita. Ya nuna Indo ya ce, muddin baki fita cikin harkata ba, sai na illata ki da wannan wuƙan na kashe ki kowa ma ya huta. Irin Indo ya yi jajawur, duk rashin hankalin Indo da haukarta yau ta ji zafin abin da Mustapha ya mata. Domin kuwa Indo tana da zuciya, musamman ma idan ta ga za a ci mata mutunci. Da ƙarfi ta ture Mustapha cikin faɗa, ita ma take ce masa, insha Allah kuwa zan bar cikin harkarka, kamar yadda kace ka tsane ni haka ni ma yau na tsane ka, bana son ka. Idan ka kashe ni sai me? Inna ce take tsoron mutuwa ba ni ba. Ka rubuta ka ajiye, daga yau idan ka ƙara ganin na shiga cikin rayuwarka ka kashe ni. Amma muddin ka shiga cikin rayuwata sai na shiga taka. Tana gama faɗa haka ta faɗa saman bed, sai kuma ta sake ta saki wani marayan kuka tana kiran sunan mama. Tabbas yau ne rana ta farko da ta ji tsanan mutum cikin ranta. Domin kuwa duk mutumin da zai ce ya tsane ka ba ƙaramin maƙiyin ka ba ne. Sake baki Mustapha yana mamakin maganganun da Indo ta faɗa masa. Shi kallon yarinyar da bata san komai ba yake mata, sai ƙauyanci da hauka, amma jiyan da take zaro magana. Jikin mamakin nata ya fice daga ɗakin. Yana buɗewa Sharifa da Rauda suka sako kansu za su shiga cikin ɗakin. A ranar sai tare da masu mugun kallo ya shige. Cikin sauri Sharifa ta faɗa ɗakin domin kuwa ta san Indo tana cikin ɗakin kuma ga Mustapha ya fita. Ai kuwa zarginta ne ya zama gaskiya. Yanda ta sami Indo kifa tana sharɓar kuka. Lafiya Indo, me ya same ki? Please, me aka yi miki? Ki faɗa min mana Indo. Shiru Indo ta bata kula su ba, sai ma shafa gashin nata da ta yi tana tuno yadda Mustapha ya ja mata da ƙarfi. Dan Allah Indo ki haƙuri ki faɗa min me ya same ki. Tashi Indo ta yi cikin tsawa da kuma ƙarfi ta ce, na rantse da Allah duk ran da aka waye gari Mustapha ya karye to ni ce wallahi. Sai ya san ya min mugunta. Na kuma tsane shi kamar yadda ya tsane ni. Ni da shi shege ka fasa a cikin gidan nan. Haba Indo, Mustapha kawai kika kira babu yaya. Bai kamata ba kuma me yi miki ai yayanki ne ko? Cikin tsiwa ta ce, ba yayana ba ubana ne shi. Na ce ubana ne shi, na faɗa Mustapha idan sunan ubana ya kira sai na ji. Cikin tsawa Rauda ta ce, wai ke haka ne sai rashin kunya ke yi wa mutane, ana baki haƙuri kina raina mutane wayo. To kar Allah ya sa ki haƙurin mana. Hannu Indo ta ɗaga Rauda tana cewa, to fa wai da cin danko har da suka ga ke kuma asuwa. To wallahi kar ki kuskura ki fara shiga cikin sha'anin Indo. Domin kuwa Indo ba kan wallasa ba ce. Idan kuma ki ƙi to ke ma mu zuba mu gani. Ta ja dogon tsaki tana hararar Rauda. Hannu Rauda ta ɗaga za ta zabga Indo mari. Indo ta sauri riƙe hannun Rauda kafin ta ƙarasa fuskarta tana cewa, kar ki kuskura ki fara wannan gangancin. Domin kuwa duk da hannun ki ya kuskuren taɓa fuskata sai kin gwammace baki san ni ba a cikin rayuwarki. Idan kuma kina ganin ƙarya ne ki gwada ki gani. Ki bar ganin kin girme ni, to wallahi girman ki ba zai bani tsoro ba. Dan bankan bankan ba ta kilisi tsab tsab zan iya dukan ki wallahi. Ni maza ma ba su share wajena ba bare kuma ke girman kaza a gar girman falo, ni kuwa girman ƙauye ce. Na ci tuwo na ƙoshi don haka ƙarfin mu zai taɓa zuwa ɗaya ba. Na haka ki kiyaye ni, in kunne ya ji jiki ya tsira. Tana gama faɗin hakan ta yi saman gado ta kwanta ba tare da ta kalli Sharifa ba. Shiru Sharifa ta yi kawai ba tare da ta tanka Indo ba. Sai ma nema mata shirya da ta yi wajen ubangijinta. Lallai Indo wannan haɗin naki kin dinga shan wahala kenan wajen ya Mustapha. Cikin zuciyarta Sharifa ke wannan magana. Cikin tsawa Rauda ta ce wa Indo, kai zaka ƙauye tashi ki bani gadona. Na kwanta domin nan mallaki na ne, saboda ni aka sa shi a ɗakin nan, na haka sai ki yi shimfiɗa a ƙasa tunda dama an saba da kwanciya a gadon bono. Murmushi Indo ta tana da kwancen ta ce, to jakar birni, dole ai na tashi na baki gado tunda ubanki ne ya ajiye gadon. Idan kin isa ki zo ki ɗaga ni da ƙarfi. Cikin jin haushin su Sharifa ta ce, ya isa, ya isa haka, haba wannan wani irin masifa ce. Yanzu ke Rauda fi sabilillahi da girman ki zaki biyo Indo ki sa in sa in an ta bi da ita. Just to obvious she is younger, akan me zaki biye mata? Ni kaina na fi Indo girma. Zo su kama mutuncin ki dan Allah. Idan akan gado ne mu kwanta a nawa gadon ma. Gani ne zai ishe mu. Sarab Indo ta ce, kar ma ta kama idan har bata ji kunyar ya da girmanta ba. Ni ma ba zan ci kunyar taka ba. Kallon Sharifa Rauda ke yi tana cewa, bayan wannan yarinyar ke Sharifa duk wannan rashin kunyar da ta yi wa ya Mustapha ba ki ga laifinta ba. Rake ba na rashin gaskiya iya Sharifa. Mustapha ubanki ne shi da zaki jawo shi dan na masa rashin kunya. To sai ki zo ki rama masa ya shishigi mai kalan dangi, cewar Indo. Kin ga da ni fa ba bayan Indo ne ba. Gaskiya ce kawai na gaya miki, idan kuma ranki ya ɓaci ki haƙuri. Rauda bata ce musu komai ba ta fice a fusace daga cikin ɗakin. Kallon Indo Sharifa ta ce, ke kuma kin kyauta a kanki. Yanzu bi sabilillahi me amfanin masifa? Dan Allah ki rage wa zuciyarki wannan faɗan ki zauna da kowa lafiya. Zama ta ce, dan Allah Indo ki haƙuri ki daina cewa Mustapha ki kira shi da yaya. Ki daina masa rashin kunya. Indo za ta yi magana kenan mami ta faɗo ɗakin cikin faɗa tare da ɗauke Indo da mari. Gidan ubanki ne nan har zaki zage ta? Ko kai ke gadon na ubanki ne?
Da kin san yadda na tsane ki, da ba za ki dawo gidan nan da zama ba. Kin addaba al'umma garin ku, kin fi ƙarfin iyayenki. Shine za a ɗauko min ki a kawo mini cikin gida. To bari ki ji na gaya miki. Rauda ta fi ki bawa cikin gidan nan. Domin ko na fi ƙaunar ta fiye da ke, sauka ki bata gadonta. Idan ya so ki kwana a ƙasa, daman kin saba da wahalar ƙauye, fitinanniya. Tunda Mummy ta fara magana Indo take binta da ido, yayin da hawaye ke tsaye da saman kumatunta. Tashi ta fice da gudu tana ihu da ƙarfi. "Wayyo Allah inna, na shiga uku na lalace, wayyo za su kashe ni inna, ki taimake ni." Da gudu inna ta fito jin ihun Indo, shi ma Daddy fitowa ya daga nasa ɗakin a firgice. Mustapha da ya san hali bai wani damu a sai fito ya tsaya a bakin ƙofar ɗakinsa. Tare da harɗe hannunsa a ƙirji yana kallon ikon Allah. Inna ce ta ce, "Me yasa miki ke ihu da tsawon daren nan, amanar Allah?" "Inna, zagi na tun ɗazu Rauda take da suna kowaye. Take yi wai ba zan kwana a saman gado mai laushin nan ba. Wai sai dai na kwana a ƙasa, shine ta turo min ta ce na kwana a ƙasa tunda ni fitinanniya ce." Salati inna ta ɗauka tare da tafa hannu tana cewa, "A cikin gidan nan aka yi miki wannan tozarta saboda ita Rauda ɗin gidan ubanta ne? Ba na hanya na wuce." Girgiza kansa Daddy ya yi. Shi wallahi ya yi tunanin wani mugun abu ne ya same ta. Har zuciyarsa tana tsinkewa. Daddy a zuciyarsa yake cewa, "Lallai Malam Musa kana shan haƙurin zama da Indo. Yarinta ya yi wa yarinyar yawa." Haura sama Daddy ya yi shige ɗakinsa ba tare da ya yi magana ba. Inna na shiga ɗakin ta samu Rauda tsaye tana gyaran gadon. Ita kuma Mummy tana tsaye tana zagin Sharifa kan shiga harkar Indo da take yi. Mari inna ta ɗauke Rauda da shi ta ce, "Ke ma nan ɗin gidan ubanki ne da har zaki mallaki gado iye samun waje kiran sallah da usur? Ki ji min yarinya, da ina miki kallon mai hankali, ashe ke ma tantire shegiya ce. To bari na sanar da ku. Har ita uwar taku da ke tsaye ko wannan," ta yi nuni da Sharifa, "bata isa ta yi wa Indo gadara cikin gidan nan ba. Duk abin da take so cikin gidan nan sai ta yi shi. Haura gado ki kwanta. Indo, daga yau wannan gadon ya zama mallakarki. Na ga shegen da zai hana ki kwana a kansa." Dariya ce ta ƙwace wa Mustapha da ke tsaye bakin ƙofar. Shi abin da ya bashi dariya, yanda inna ta ɗauke Rauda da mari ta riƙe gumatunta sai zubar da ƙwalla take. A zuciyarsa cewa yi, "Allah ya sa ta zuciya gobe ta koma gidansu." Haka nan mutumin da ba zai zauna inda Allah ya ajiye shi ba, sai ya ƙetaro iyakar wasu. Wannan daidai kika yi inna. Juyawa ya shige wasu ɗakinsa. Indo kuwa hayewa ta yi ta kwanta abinta tana dariya ƙasa ƙasa. Ofa Momi ta tare da cewa, "Rauda, ki hau gadon Sharifa kwanta, gobe zan sa a kawo wani gadon. Ki yi haƙuri." Taɓe bakinta inna ta ce, "O'o dai wannan gadon kam na Indo ne. Amma da Allah kuma ki shige ke ɗakin ki, kar ma na kauce ki sa min yarinya a gaba." Shigewa Momi ta ta fice, ita ma inna ficewa ta yi. Ita ma inna ficewa ta yi. Rauda kuwa gadon Sharifa ta kwanta cikin ƙunar rai da tsanar Indo. Sharifa kuwa tsaba haushin su duka, musamman Rauda. Domin ko ita ce ta jawo wannan masifar. Da tun farko ta bi shawarar ta sun kwanta tare. Bata je ta kira Momi ba, ai da duk bata kai ga haka ba. Toilet ta shige ta yi wanka, sannan ta zo ta kwanta cikin kayan bacci ba tare da ta kalli ko ɗaya daga cikinsu ba. Washe gari da wurin Rauda da Sharifa suka tashi. Tare da tashin Indo suka fara aikin gida tare. Kasancewa ita Indo ba ta da kiwayar aiki, ita ce ta yi musu wanke-wanke, su kuma suka ɗaura breakfast. Indo da Rauda kuwa suna haɗa ido sai hararar juna. Sanda suka gama aiki sannan suka koma ɗaki. Jan hannun Indo Sharifa ta yi har toilet, ta miƙa mata brush ta ce, "Goge kamar yadda kika yi jiya." Tsayawa ta yi kanta har ta gama sannan ta fito, ta ba ta waje domin ta yi wanka. Bayan Indo ta yi wanka ne ta fito kamar jiya ta shirya. Sharifa rasa wani kaya za ta ba Indo ta kasancewa ta fi Indo ƙiba. Ba lallai ba ne kayan ta su yi wa Indo. Wata doguwar riga ta ƙara bata ta saka. Sun ɗan yi mata yawa kaɗan ga ta sa su. Haka dukkansu suka shirya suka fito dining. Kowa ya haɗu a dining ɗin har inna. Gaishe su suka yi. Sanda Indo take gaishe da Momi da ƙyar ta amsa tana kumbure kumbure. Bayan sun gama breakfast ɗin ne, Daddy ya dubi Mustapha ya ce, "Habib ya kira ni a waya ya ce zai taso 6 PM. Haka kenan zai iso before 12. Dan idan ka fita ofis za ka je ka ɗauko shi. Sannan kuma mun yi magana da principal na Matters Academy akan karatun Indo. Mun gama magana da shi cewa Indo za ta zauna a SS1. Tunda a can garin nasu tana JS2. Ya ce zai bamu, amma ya ce dole sai an mata interview. Idan ta ci sannan hakan za ta kasance. So za ku tafi tare da ita." Da to Mustapha ya amsa Daddy ba tare da ya masa musu ba, duk da ransa bai so ba. Sharifa kuwa karɓar kuɗi ta yi a hannun Daddy ta ce za ta kasuwa ta sayo wa Indo kaya. Yamar Sharifa ta ba wa Indo, ta fito tana tura baki ta bayan Mustapha. Gaba Indo ta shiga, Mustapha ya ja da ƙarfi ba tare da ya kalle ta ba. Suka ɗauki titi. Sun yi nisa sosai ba tare da kowa ya kula ɗan uwansa ba. Fakin Mustapha ya a gefen hanya tare da ficewa yana waya. Ya shiga wani shago. Indo kuwa kalle kallon ta kawai take. Karab idon ta hango wani mai baro cike da karkashi. Buɗewa ta yi ta fice da gudu ta yi wajen mai karkashin, tsaya ta yi ta ce, "Sannu mai karkashi." "Yauwa sannu yarinya." "Baba, dan Allah taimaka ka bani karkashin nan guda biyu. Dan Allah, ba dan halina ba." Murmushi mai karkashin ya yi tare da fata, ya sa mata cikin leda.
Godiya ta yi masa ta ruga da gudu ta koma cikin motar tana dariya. Mustapha ya ɗan jima cikin shagon kafin ya fito suka tafi. Ba tare da ya lura da wani leda a hannun Indo ba. Alhamdulillah, cikin ikon Allah da suka yi wa Indo interview kuma alhamdulillah ta samu ta haye. Saboda Indo ko a ƙauye ba ta ƙin karatu, kuma tana lura da fahimta, muddin kuma bata gane abu ba sai ta tambaya. Gida ya dawo da ita ya sauke ta, sannan ya wuce ya ɗauko Habib. Yana mita yau an kashe masa time ɗin aikinsa. A rasa yake sakowa daga cikin jirgin. Cikin natsuwa, fuskarsa kuma ɗauke take da murmushi. Har ya ƙara sakowa, da sauri Mustapha ya ƙarasa ya rungume ɗan uwan nasa. Suna dariya. "You're welcome, my bros," cewa Mustapha. Habib yana murmushi ya ce, "Welcome, bros, ya aiki?" "Aiki alhamdulillah, bros." Gaira suka suna hira cikin mota. Suna taɗin su cikin farin ciki. A harabar gidan Mustapha ya sauke Habib yana cewa, "Sorry bros, ba zan samu ƙarasa cikin gida ba. Akwai wani case ɗin da zan karɓa ne. So mun yi agreement da mutumin za mu haɗu yanzu. Jibi za mu shiga kotu. So ina so na je na ƙara bincike sosai." Murmushi Habibu ya tare da cewa, "Kar ka damu bros, Allah ya dawo da kai lafiya. Ya kuma ba da sa'a." Murmushi Mustapha ya tare da cewa, "Amin." Sannan ya ja motar sai fice, shi kuma Habibu ya ja fasal ɗinsa zuwa cikin gida. Babu kowa a cikin falon sai Indo ita kaɗai ta zuba TV ido. Babu kowa a cikin falon sai Indo ita kaɗai ta zuba TV ido. Sai dariya take ita ɗaya kamar mahaukaciya. Kasancewar Rauda ta tafi makaranta, ita kuma Sharifa ta tafi kasuwa sayo wa Indo kaya. Sallama Habibu yana murmushi. Da gudu Indo ta tashi tana, "Oyoyo yaya Habibu." Dariya Habibu ya ce, "Oyoyo mama na, ke ɗaya ce cikin gidan?" "A'a, Inna da Mami suna ɗakin su. Daddy ya fita, ita kuma Sharifa ta je kasuwa sayo min kayan gayu." Dariya Habibu ya sosai ya ce, "Iye, ki ce za mu sha kallon gayu cikin gidan nan. Ga kuma ƴar caccas da ke gwanin ban sha'awa. Amma ba za ki kyau har ki gaji." Dariya Indo ta tana fari da ido ta ce, "Ai ya Habibu sai na fi kowa a cikin gidan nan. Wankan safe daban, na rana daban. Ya Habibu na kyau har na gaji." Dariya sosai Habibu ya ce, "Kin ga mama na, bari na je na wanka tukunna na fito. Dan zancen mu ba zai ƙare ba." Sama ya wura yana murmushi. Ɗakin Momi ya shiga tare da sallama. Amsa Momi ta tana zaune bakin gado ta haɗare fuskar ta haɗe. Cikin sauri Habibu ya ƙarasa yana cewa, "Momi, lafiya, me ya same ki?" Kallon Habib Momi ta ce, "Ka iso kenan?" "Eh Momi, na iso, please Momi, me ya same ki?" A jiya zuciya Momi ta sauke ta ce, Habib, yarinyar nan ce. Ba na son ganin ta cikin gidan nan, na tsane ta, na tsane ta. Gashi kuma Alhaji ya ce dole sai ta zauna cikin gidan nan." Cikin rashin gane inda zancen Momi ya dosa Habib ya ce, "Mami, wace yarinya ne kike faɗa? Wace ya za ta takura ki haka?" "Wannan yarinya mana Indo, wacce mahaifinku ya taho da ita nan. Daga zuwa ta'aziyya aka haɗo mu da masifa." Cikin zaro ido da tsantsan mamakin Momi Habib ya ce, "What? Momi, Indon ce masifa? Yar mutum ce Momi, kamata yake nema mata shirya wajen Ubangiji. Ya kuma taya iyayen ta gyara ta. Ba wai ki dinga faɗin magana marasa kyau akan ta ba." "Momi, yanzu Indo ce za ta zama miki matsala cikin gidan nan? Duk yaran nan da ke cikin gidan nan ba su zama matsala gare ki ba sai ita." "Momi, shi faɗa na kowa ne. Baka san inda zai taimake ka ba. Please Momi, dan Allah karki yi." Cikin tsawa Momi ta kashe Habib ta hanyar cewa, "Wai me wannan yarinyar take muku ne? Gaba ɗaya kuke ƙaunarta. Duk ta bi ta lashe muku zuciya. To wallahi idan ma iyayenta na can ƙauye sun asarce ku ne, to wallahi ni na fi ƙarfin su. Kuma alƙawarin ɗauka wa kaina sai na kori yarinyar nan daga cikin gidan nan." Girgiza kansa Habib ya ta ba tare da ya ƙara cewa Momi komai bai fice daga cikin ɗakin cikin ɓacin rai, yana mamakin halin mahaifiyar tasa. Yana ta sauya yadda ta sauya lokaci ɗaya akan yadda ya santa a baya. Kwafa Momi ta tare da cewa, "Aikin banza aikin wofi, yarinyar ta fi ƙarfin iyayen da ta addabi garin su shine za a ɗauko min ita a kawo min cikin gida. Ita inna za ta biyo ta a zauna ana ci min mutunci a kanta. To wallahi abin da ba zai yiwu ba ne idan har inna ta ci gaba da bin bayan yarinyar nan, ni kuma na wulla da cin ubanta cikin gidan nan kenan." Haka Momi ta dinga mita ita ɗaya cikin ɗakin. Shi ko Habib shigewa ya cikin toilet ya shige. Shi ko Habib shigewa ya ɗakin sa toilet ya shige. Daure ta wule wanka ya fito. Ringing ɗin wayarsa ya ce. Daga waye yana murmushi tare da furta, "Hasina." A hankali ya ɗan jima yana wayar kafin ya katse. Ya ɗan jima yana wayar kafin ya katse. Shiryawa ya cikin jallabiya, sannan ya ƙara ƙarfin AC ya kwanta tare da rufe idanunsa yana son wuta. A gajiye Sharifa ta shigo cikin gidan. Kusa da Indo ta zauna tana cewa, "Masha Allah. Wallahi na gaji sosai." Dariya Indo ta ce, "Sannu Sharifa, har kin dawo?" "Na dawo. Allah yau na gaji cikin kasuwan nan, kin ga kayan ki?" Ta turo wa Indo kayan a gabanta.
Buɗe kayan Indo tai tana kallon su tana dariya. Cikin murna. Buɗe kayan Indo tai tana kallon su tana dariya. Cikin murna dogayen riguna ne masu tsadar gaske, tare da riga da siket masu shegen kyau. Dariya ta ce, "A radi sun yi kyau, Sharifa, sai dai kuma ban ga atamfa ba cikin kayan." Murmushi Sharifa ta ce, "Yawwa rashin haƙuri. Idan Daddy ya dawo sai ki taho da atamfofi sai mu kai ɗinki gobe." A radi sun yi kyau, Sharifa, sai dai kuma ban ga atamfa ba cikin kayan. Murmushi Sharifa ta ce, "Yawwa rashin haƙuri. Idan Daddy ya dawo zai taho da atamfofi sai mu kai ɗinki gobe. Kaya sun zo, bari ni ma na je na wanka kafin ya fito." Haura sama Sharifa ta yi tare da leda kayan. Sai Ishaq ne suka dawo daga school da gudu. Sharif ya faɗa jikin Indo yana cewa, "Anti Indo, yau kamar ke ce na gani a makarantar mu. Kun yi fannin 'yan secondary school. SSK da yaya Mustapha. Har zan fito sai uncle ɗinmu ya hana ni." Dariya Indo ta ce, "Ni ce wallahi, dama makarantar ku ce, ni ma aina. Dama makarantar ku ce, ni ma ainan Daddy ya saka ni. Ashe za mu dinga tafiya tare. Ai da na san ajin ku a radi da sai na shiga." Ishaq ne ya ce, "La Anti Indo, ke ma yanzu 'yan makarantar mu ce. To ai ke sakandare ne. Mu kuma firamare fa." Wani ma ina na sani. Sai sanda Daddy ya ce na fara tukunna.